Ana rana. Ba laifi.
Ai dole.
Ranar damuna.
A'a. Kaga masoya.
Duk inda kaga Amina za ka ga Amina, duk inda ka ga Aminu sai ka ga Amina.
Ke dai bari, mu ma dai Allah ya ba mu saurayi wanda za su kula da mu kamar yadda Aminu yake kulawa da Amina.
Ku dai kun fiye zolaya, duk inda ku gan mu sai kun zolaya mu iya san ranku.
Kinga, ƙyale su. Tun na san dalilin da yasa suke faɗin irin waɗannan maganganun. Haushi na suke ji fa. Saboda sun ga na raba su da ke, kullum muna tare, na ƙi barin ki ki je ki inda ballantana ku ci gaba da yawace yawace. Shi yasa kawai suke faɗin irin wannan maganganun.
To in ma ka ƙwace mana ita, ya muka iya da faɗan da ya fi ƙarfin mu? Ai dole mu haƙura. Allah dai ya nuna mana ranar auren nan.
Ki kwantar da hankalinki. Ai kaman gobe ne ko Allah yadda. Sati ɗaya kacal ya saura.
Ke dai Amina, ki daina wannan azarɓaɓin. Duk dai azarɓaɓin da kike, mu za mu kai ki gidan Aminu. In ba haka ba kuma sai mu fasa.
Ai dole mu bi ku hankali, ku yi haƙuri.
Kin ga me mata Inna su nemi ruwa.
Me mata?
Kin ga ita gata ce, Aminu ya ebo mata ruwa.
Gaskiya. An ɗebo mata.
Eh, ba komai, kuma Allah ya haɗa kuɗin da su ɗebo.
Amin. Sai an
Sai an jima.
Masoya.
Kullum suka haɗu mu sai sun mana. Wai me yasa kullum mutane sai su ta faɗin ayi kullum muna tare? Idan na ji ana faɗin haka sai in ta ganin hakan wai kullum ɗin muna tare ne ko dai abun ne sai abun ya rinƙa bani mamaki.
Ai kuwa kamar haka ɗin ne. Kai ka gani kullum muna tare.
Ko?
Ko kara zan je kan mama ma tare muke zuwa. Da yamma ma idan ba ma tare to muna dandali muna tare.
Haka ne?
To, malam, to da gashi mun iso gida.
Ko?
Eh.
To. To gashi. Riƙe da kyau fa kai ya fashe.
Na riƙe.
Kin san yanda abubuwa suke. To za ki shiga gida?
Eh, gida za ni.
To.
Sai an jima.
To ba matsala, sai an jima.
To.
Allah sarki Aminatuwa. Nan da abin da bai wuce mako 2 ba za ki banni kuma ki banni da kewa ko?
Sarki mama. Ai insha Allah a gida kullum zan dinga yi.
Wa ya gaya miki haka ake? Haba Aminatuwa. Ai aure ya fi gaban haka. Ai in aka riga aka yi to zama ake yi guri ɗaya. Zancen wai ki zo ki ringa gaishe mu koyaushe, a'a. Mun yafi, mun matsu mu ma zo mu ganki. Kin ga, ajiye tsintsiyan nan. Shirya ki je, in kin da sai ki ƙarasa, ko kuma ni in na gama sai in share. Aminatu wallahi kenan. Kin gyara fuskar taki ko?
Gani nan. Ya aka yi?
Iko dama na zo yi. Ko ku ce ran da kuka zo gidanmu na muku rashin kirki.
Ai rashin kirkin kika mana.
Salamu alaikum, ana kiran Amina.
To, ko waye? Bari yanzu. Ina zuwa.
A ni dai burin tashi in tafi. Tunda in kika fita ban san san da zaki
Kin buga girki nake yanzu fa, zan shigo wala minti 2. Ka ce ina zuwa, bari in ɗau hijabi na. Sanda zuwa rabin ran Amina.
Yawwa, sarauniyar zuciyar Aminu. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya su mama?
Kowa lafiya.
To madalla. Kin ga na dawo da kasuwa ne sai na haɗu da wannan bawan Allah. Kullum ciwon baki yake mun, na ki kawo shi ku gaisa, na ki kawo shi ku gaisa, na ce to yanzu dai zo mu tafi in kawo shi wurin ki ku gaisa in kashe bakin tsanya.
Ai ni wallahi na yi fushi da shi.
Haba amarya. Banda ke da abinki, wa yake fushi da aminin ango?
To wallahi mu dai mun yi. Tunda dai an ce har da kai ake zuga mijina cewa ya daina zuwa gurina, an babu zan gaji da shi.
Ni waye aike ni? Ha ba, aikin sani na gurinki ne. Kin sani na gurinki ne, babu ta yadda za a haɗa baki a wannan maganar da ni. Kuma su kansu masu yin maganar wallahi sai dai su gaji su bari. Dandan da 'yan kwanaki kaɗan kun riga kun zama takalmin kaza mutu ka raba.
Kai, kai. Haruna, Haruna, to wallahi wannan inda kika bai masa wallahi mu kwana a nan yana miki wannan zuba. Kin san ban ya fara surutu ne ka san wanne ya ƙone aka haka yake. Akwai zuba. Kin gan shi ne inda kika bai masa.
Ai maganar gaskiya ce, ba wani maganar zuba, maganar gaskiya ce.
Za mu matsa tunda yanzu na dawo daga kasuwa ko gidan ma ban je ba.
Allah sarki.
Eh.
To Haruna, na gode sosai, a gaida mutanen gida.
Sai an jima.
To sai an jima.
To.
Ki gaishe da maman.
Za ta ji.
Yawwa. Yanzu da hankalinka ya kwanta ko?
Hankali na ya
Tunda kun gaisa. Eh?
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Mama?
Na'am. Amina.
Na'am.
Kin dawo? Ya na ga ana ta dariya ne.
Kin ga Aminu ne ya kawo mu.
A a a a a. Aminu ya ce a kawo min. Allah buwaye. To yaron nan shi dai baya gajiya? Hidima haka?
Wai kiyaye hidiman biki da shi.
A a a a a a. Kai, amma wannan akwai yaron kirki. Yaushe aka gama hidimar lefen nan aka kawo shi kaya wafulan wafulan, kuma yanzu aka sake aiko min da wannan ni da kaina. Ai ba ɗaya bace ba ma. Har guda biyu? Allah sarki Aminu. Kai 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 kai, wannan yaro. Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiya mun yi sa'a sarki, Allah ya saka mai da alkhairi. Yadda yake mana hidimar na Amina, ki daure ki fitar da mu kunya, ki masa biyayya, kin ji ko? Kin dai gani. Allah ya ba ku zuri'a ɗaya ba. To ungo. Wannan zuwa godiya ta kama ni, dole in je in yi wa Talatuwa godiya. Kai min ɗaki, bari in ba dabbobi abinci. Yawwa. A'a kai dan albarka. To ku taho. Taho, taho sai sarkin yawo sai ka tsinke kai ta ba mutane wahala. Amina, yaya kin sa abinci a gaba kin ƙi ci?
Wallahi mama, kawai dai kwanan nan ne kwata-kwata bana jin daɗin jikina ne.
A'a Amina, babu inda yake miki ciwo. Na dai lura da ke tun daga lokacin da aurenki ya gabato. Shi kenan kuma gaba ɗaya jikinki ya sanyi. Kika canza, menene a ciki? Amina, kamar wani mugun abu. Sai ka ce za a kai ki wani gurin da ba shi kenan ba. Kamar yau ne fa za a zo a yi ya wuce an gama. A'a, sai kiranki da Allah ki ci abincinki, kin ji ko? Babu komai, fatan mu dai a yi lafiya a gama lafiya.
To shikenan, zan cire komai a raina Allah ya yarda.
Yawwa, to maza ci abincinki.
Iyayen amarya, iyayen ango, kowa ya zo. Eh, a yi kokawa a ɗaura.
Ka wuce haka.
Masha Allah.
Ka wuce haka. Uban amarya, uban yayan amarya, yayan
A'a. Wai
Yauwa, to haka ake.
Ya ba ni fan 10 saboda amarya.
Menene sunan yar ma? Amina ko? Shi mai neman fa. Bawan Allah, bawan Allah, ya sunan mai neman?
A yi abin arziki.
Kai ne wakilinsa ka zo karɓan masa.
A yi kawai. Ana daidaitawa.
To ga uban yarinyar shi kuma sai ka nema.
Saboda kana ji ba, kaga dai shi wannan kamar yadda na faɗa maka shine ƙanin uwarta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi kuma wannan shine limamin wajensu ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Wannan ko dama ba sai na faɗa maka ba, ka san mutane dama da shi wannan. To saboda haka.
Lafiya dai? Haruna! Haruna, me ya faru?
Yaro ya jawo.
Kaga. Kaga kai.
Me ya faru, Haruna?
Yaro, Haruna. Haruna. Kai, kai, baka ji ne?
Wai faɗa kuka yi ko me?
Haruna, me ya faru? Me ya samu Aminu? Me ya samu Aminu?
Faɗa suka yi ne ko menene?
Me?
To kai abokin ango.
Menene?
Malam. Allah ya masa rasuwa. La ilaha
illallah. Kuma ka tsaya duk kana ta wannan abubuwa? Waye ba zai mutu ba?
Wai shi ɗin? Zo nan.
Wai lafiya? Yo, za dai mu shiga mu jiyo. A saurara, ba a fasa ɗaurin aure ba. Dan mu san abin da ya faru ba. A inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayan Allah, ranar mutuwa ake kuka, ranar murna ana kuka, to yau kukan ne ya zo domin ango Allah ya mai cika akramukan lau. A saurara, liman yana magana.
Jama'a, salamu alaikum. Kafin a zo da wannan labari, mai zuwa da shi ma da kuka ya zo mana. To kukan nan shari'a ba ta buƙatarsa. Kowane abu yana da muhallinsa. Dama ba ku yi alkawari da Allah ya ce ba zai kashe wani ba. To tunda kowa zai mutu ba wani abin mamaki ba ne, kuma shi lokaci ya aje. Ba harkokin da kake yake dubawa kana wani abu sai ka gama ko za a ɗaura aure, ba ruwansa, time ya aje, in ya zo ko me ake zai yi kawai. Saboda haka babban abin da mamaci ya fi so tun daga yanzu ku yi masa addu'a. Shi kenan, Allah ya masa rahama. Eh, ba wani abu. Wannan ba sabon abu ba ne.
Allah ya ji kansa.
Allah ya gafarta masa.
Allah ya ji kansa. Eh. Subhanallah.
Oh, Allah ya kawo mu. Kamar yau aka haifi Aminatuwa, gashi har Allah ya kawo mu bikinta. To Allah dai nuna mana haihuwarta. A'a, Allah ya nuna mana haihuwa kuma Allah ya nuna mana aure. Wallahi, kai. Abin ba wahala. Tafa. Shi kenan. Baƙi kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Inda aka yi taron nan lafiya, Allah sa a gama lafiya.
Zo da Allah, zo.
To.
Malam, ina hula kuma ka shigo haka da sauri?
Wata hula Ni Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ko an ɗaura auren? Yaya dai? Malam, yaya lafiya?
Ni yanzu me zan ce wa Mina?
Me i faru?
Me zan ce wa Mino kai? Ohoho. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya yi wa Aminu rasuwa.
Wani Aminu?
Zakuna sun cinye Aminu a rafi.
Wani Aminu?
Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina! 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 Inna lillahi.
Me yake faruwa, Amina? Subhanallahi.
Ki haƙuri, Amina. Haka Allah ya ƙadarta miki. Mutuwa tana kan kowa. Mu kanmu mun ji zafin rashin Aminu. To amma babu yadda muka iya. Kwanan shi ya ƙare. Allah bai yi alƙawarin cewa za ku rayu da shi ba. Allah ya ji ƙanshi. Mu kanmu mutuwan nan ta taɓa mu. Ki haƙuri, kin ji? Ki haƙuri, kowane bawa da irin ƙaddararsa. Allah ya baki madadinsa, kin ji, Amina? Ki haƙuri.
Wanda ya fi shi. Ki haƙuri, Allah ya sa ba za ku rayu da shi ba. Allah ya kawo ƙarar kwanansa a lokacin da za ku yi aure. Ki haƙuri, Amina. Mu ma ba mu ji daɗin wannan lamari ba. Mu mun fi ki jin zafi ma. Sai dai ba mu shiga zuciyarki mun gani ba. Ki haƙuri, Aminatu. Ki haƙuri. Allah ya ji kansa. Allah ya masa rahama. Annabi ya san da zuwansa. Ki haƙuri. Babu komai, Allah ya baki mafi da shi.
Shi malam ma ya tafi ya kira mai kemis, bai san makin farfado ba. Na san shi ba yana can yanzu a rikice. Allah ya ji kan Aminu, yaran kirki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kika ce?
Nace ka bani igiyar nan na riƙe tun kafin ɗan ƙauyen nan su zo su ce na mai da ganji ta ce tun kan mai aure.
A to me a ciki da na riƙe miki iya ba wani abu ne ba. Kuma in ma na riƙe miki igiya ai kin sani soyayya ce ta kawo haka. Ki bari ki jin ga miki. Ni na fi so ma a ce min mijin ta can ma. Ke ba ma mijin ta ce, gara a ce min mijin kafin ta ce ma. Saboda in dai muka yi aure na saka ki a gidana, duk abin da yake so in yi miki kafin ki faɗa min ni zan je in yi shi. Ai ba wani abu ne ba ai.
To Allah Ubangiji ya bar mu tare mutu ka raba.
Amin amin. Ai mutuwan ma da a ce ana mutuwa tare ma, ai da tare mu mutu ma a je abin ne mu tare. Ai ba wani abu ne.
Ai ta abin da mutane biyu tare ne.
A to soyayya me ba ta saka? Ai babu abin da soyayya ba ta saka. Amma mutu tare da ni da ke aje abin ne ma a rami ɗaya duk ba wani abu ne ba. Allah ina gaya miki. Allah wallahi to me a ciki? Ita soyayya in dai ta ƙarfi babu abin da ba zai iya faruwa ba. Ko ba ki gane ba? A to kuma yake tsaki na tuma igiya ce ba wani abu kin gaba. Ba nauyi ba komai ne a ciki. Ai gara ma a rinka ce mijin ta ce din ba komai.
Wai menene irin wannan abu? Wannan tashin hankali da me ya kama? Eh? Menene irin wannan abu? Kai ni fa abun fa ya ishe ni fa. Shuru shuru ba tsoro ba ne ba fa wallahi tallahi.
Malam lafiya ka shigo kana faɗa me ya faru?
Yanzu mu kurin shikenan mun zama abun nuni, mun zama abun mun shiga bakunan mutane da idanunsu. Mu ne abun zagi. Waɗannan yaran. Kai. Kai jama'a.
Me aka ce me ya faru kuma? Wani abin suka yi?
Komai ma ya faru. Ba abin da ma bai faru ba. Yanzu kenan waɗannan yaran su za su ja mana abin zagi kullum shi kenan a cikin garin nan mun zama abin nuni. Ba kalma ta daɗi a bakunan mutanen garin nan a kanmu sai dai ta banza sai zargi.
Wai ba haka ba malam, yanzu me aka ce sun yi ko kuma za su aikata ko kuma a'a sun ma riga sun yin ne ko menene?
Kai, kai, li'ila fi quraishin wallahi duk wanda yake zagi na ni ban yafe ba wallahi. Wallahi ban yafe ba. Akan me?
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Shikenan yanzu waɗannan yaran shikenan za su zuba mana da mutunci da kima shikenan. Kai jama'a. Eh?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Suwai ba. Ke ce a gidan namu?
Na'am mama. Yi wallahi. Ina yini?
Lafiya lau.
An yini lafiya.
Lafiya ƙalau, ya maman naku?
Lafiyan talau.
Sannu.
Ya mai jiki kuma?
To, jiki mai jiki ga ta nan jiya yau. Na yi har na gaji. Na ji daɗi da Allah ya kawo ki. To yanzu da kika zo ta ƙilan kika yi mata wa'azi ta gane cewa mutuwa tana kan kowa. Shi da ya tafi bai yi sauri ba, lokacinsa ne ya yi. Mu kuma da muke nan ba jinkiri muka yi ba.
Haka.
Amma a ce mutum ba zai zama mai tawakkali ba? Shi kenan dan ka yi rashin abin da baka da iko a kai, ka ƙi ci, ka ƙi sha, ka ƙi walwala.
Wallahi mama abin da babanmu ta gama faɗa kenan kafin in fito.
Allah sarki Saratu, wallahi ina ta so ma in shiga in mata godiya irin ɗawainiyar da ake yi da Aminatu. Na aiki Nana ta yo min cefane har yanzu bata dawo ba. Kuma kin ga ba na fita in bar wannan yarinya ita kaɗai a cikin gida ba. To shi yasa bai shiga ba wallahi.
Haka ne.
To amma yanzu tunda Allah ya kawo ki shi kenan. Zan iya barin ke da ita in shiga gidan tunda na kai sati 2 rabona da gidan. Sai in samu in je mu gaisa tunda dama na kai kusan sati 2 ban leƙa ba.
To shikenan mama.
Eh da Allah ko a ringa iza mun wuta.
To shikenan sai kin dawo.
To.
Amina ya jikin da? Allah ya ƙara sauƙi. Ina so ki cire komai daga cikin rayuwarki. Ki koma rayuwarki kamar ta da. Ki warware, ki sake ki mu'amalanki. Ki sani cewa fa mutuwa ta Allah ce.
Ke ma ki san ba abu ba ne mai yiwuwa. Da koma rayuwa na yadda nake da. Domin ba zan taɓa iya rayuwa da rashin Aminu ba.
Za ki saba dole. Sabida ko baki manta da shi yanzu ba, dole za ki manta da shi sabida za ki aure ki tafi gidan wani. Kin ga ko shi ya mutu ya tafi shikenan har abada ba zai sake dawowa ba.
Wannan kuma wani irin magana ne? An yaƙin cire da rasa abin da kike so kuwa? Ko da suke ba laifinki ba ne. Ba ki taɓa son wani mutuwa biki katanga tsakaninki da shi ba.
Haka ne Amina, idan na taɓa ce miki na nemi wani abu na rasa na yi ƙarya. Amma ina so ki sani, ba fa za ki dawwama cikin wannan halin da kike ciki ba. Idan ma kin nuna dole sai kin kasance cikin wannan halin, to fa iyayenmu ba za su bari ba. Saboda haka dole ke mace ce za ki je gidan wani. Babu abin da Aminu yake buƙata a yanzu haka kamar addu'arki. Sannan ki ci gaba da mishi addu'a. Kuma ki roƙa kanki Allah ya baki miji nagari wanda ya fi shi.
Wannan shi ne abin da ki gaya mini? To na ji ki kuma ban gode ba.
Ba sai kin gode min ba, Amina. Amma iya abin da zan iya gaya miki kenan, kuma duk wani masoyinki ba zai gaya miki abin da ya wuce haka ba.
Na ji, ki je ki, ban sake son ganin ki.
Ni ke kora a gidanku Amina?
Ki je ki, ban son ganin ki.
Yawwa Umaru, dama ina neman ka zaɓe wata magana da kai mai muhimmanci. A ya kamata ka nemo matar da zaka aura. Ba za ta yiwu mu zauna da kai a haka ba. Sa'anninka duk sun yi aure kuma kana da abin yi, ba baka da sana'a yi ba. To ya kamata ka nemi matar da zaka aura.
To dama gaskiyar magana na akwai abin da tun tahiyar farko da na zuwa Sokoto, wanda na je na dawo daga Sokoto. Tun a lokacin da na dawo garin nan akwai abin da Allah shi sa a cikin zuciyata yake min yawo. So ba na son in haɗi ku ga kamar na yi azarbaɓi ko na yi rashin ta ido.
Gaskiya ne.
Sai na ci bara in bari har ga lokacin da Allah zai kawo irin wagga rana da za ku haɗi min ƙuru-ƙuru, ku haɗi min abin da ke cikin ranku. To akwai wani ne yarinya da na lura da tarbiyyar da ta samu daga gidansu, wadda ya ce ta mutunci, iyayenta mutanen mutunci na ƙwarai na. Tana nan wata ana ce mata Amina a gidan man Tasu'u mai makani.
Kana nufin Amina Mino wadda Aminu zai aura Allah ya masa rasuwa?
I, ita ta.
A'a. Haba Umaru. Yaron da ko kwana 40 bai yi bai cika da rasuwa ba, yanzu jin tunkari yayanta da magana aure. Ka san abin da ba zai yiwu ba ne. Gaskiya.
Gaskiya malam kayi gaskiya. Amma wannan ba zai hana fa a je neman aurenta ba. Domin rasuwa Allah ya masa rasuwa. Kuma kaga yarinyar nan dai budurwa ce. Dole sai ta yi auren nan. Yaya za a yi? Sai dai fatan Allah ya ji kansa. A je a tambaya a ji in rabansa ce Allah ya bashi.
To gaskiya ne. To amma kai ka nemi yardar yarinyar kun daidaita da ita?
A'a, ni ban iske ta ba. Abin da naka bari a tsari na shine idan Allah ya nufa kun je kun yi magana da iyayenta sun yarda min, to sai na fara zuwa gidan biɗar aurenta.
To yanzu abin da za a yi, ka je ka nemi yarinyar nan ku tattauna da ita ku yi maganganu. Idan ta aminta da kai to zan iya zuwa, tunda mamanka ta yi magana.
Shine.
Kuma lokacin ka yayi kuma aure dole ta yi yarinya. Kar ka damu, ka je ka nemi yadda yarinya ka zo ka sanar da ni.
To shikenan.
Abin da kuka yi sai in je in sami Amin.
Allah shi ƙara girma. Bari in shiga daga
Allah ya tabbatar da alheri.
Za ka Amin amin.
Allah ya sa za a yi da mu.
Amin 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 amin. Kai, abin da yayi daɗi.
Wa nake gani kamar Amina kamar ba Amina ba?
Sai ki goge idan ki ko kiya gani sosai.
Na goge na kuma goge a sannan na tabbatar ke ce.
Ai wallahi baki da kirki. Kin bala'in bani mamaki. Da ba duk mutuwa ba abin da ake so ba ne, da na miki fatan Allah kawaran da ni ma zan rama.
Ki yi haƙuri don Allah. Wallahi ni ɗin ce kin sani da rashin kirki da mutane suke ta faman kuka da shi. Amma ki yi haƙuri don Allah, kin ga Suwaiba ma kullum tana haɗa ni da Allah akan mu je, amma ban samu lokaci ba. Ya na ga kamar fita zaki.
Eh wallahi, kin ga yayin lokacin rasuwar Aminu nan na mata rashin mutunci, shi sa nake son na je gidansu na bata haƙuri da kuma fantar da ita cewa ba laifi na ba ne wallahi. Kin san raɗaɗin mutuwa ne, babu abin da ba zan iya yi ba.
Ni ma kin ga dama na kwana biyu ban je ba, to mu je in raka ki.
To sai kin ajiya a can kika manta baki ɗauka ba? To mu je mu. Wallahi mu ne dai muka zo mu bi ku.
Biko kuma ai abin da ya wuce ya riga ya wuce. Menene a ciki? Ai na san biki min hakan dan ki ce min mutunci ba. Saboda a lokacin kina cikin wani hali. Saboda haka wallahi ya wuce. Kuma alhamdulillah tunda ai na ga kin warware, kin koma kamar yadda kike da.
To suya ba kenan, ya zan yi? Babu yanda zan iya yi. Aminu dai sa'i ya riga da yayi, kuma ba dawowa zai yi ba. Na ruwa duk wa'annan damuwa da nake saka kaina a ciki duk ba su ba ne abin da ya kamace na wa Aminu ba. Addu'a shine kaɗai abin da Aminu cancanta a gurina.
Su Amina an yi abin kai. Kin yi wa kanki faɗa kuma kin yi aiki da hankali. Yau kusan wata 2 kenan da rasuwan Aminu. Amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, gara da kika ma kanki faɗa. Su Suwaiba. Ba sabon ba dai an ba da shawara kuma an ɗauka, eh?
Ke dama akwai tamu da ki. Baki ga ko zuwa rafi na daina biya miki ba. Saboda dama Amina ce ta haɗa kuma ta raba. Kin ga idan Amina ba ta nan, kenan daman ba kya zuwa saboda ke daman ba ki da zumunci.
Wallahi ba za ki gane ba ne, ni zuwa gidanku nan ne nauyi yake mu.
Nauyi ke da kullum kika zo ma mama ba ta nan. Sannan kuma ya Sila shi ma ba samun shi kike ba. To in ma mama tana nan, ya Silan tana nan, maman surkuwarki ne ko kuma ya Silan saurayinki ne ko ya taɓa ce yana son ki. Ke dai kawai baki da kirki ne.
Tattaunawa kuke yi ne? Eh, lafiya lafiya lau. Ya gida. To ni zan wuce masallaci, amma kwa zo ku zauna a waje, ai gare ku shiga ciki ko yafi. Ku shiga ciki da Allah ba daɗi ai. Kwa zauna a waje kuma kuna hannu.
To shine biki gaya mana ya Sila yana ciki ba da ai.
To, ni kan dai
To, dan ya Sila na ciki sai me? Abin da muke faɗa yake ji ko kuwa? To in ma ya ji menene a ciki? Ai shi ba shi da shiga harkan mutane.
To ni kan dai bari kin dai ga mangariba ya kawo kai, kuma bai kamata ya mace tana jiran mangariba a waje ba.
To kin fara ke wallahi bara ki dina linki na ustazancin nan bai ka ji wata yar malamai.
Ha, ki dinga min yarinyar nan fa. To dama ɗan shi ɗan ne ni. Yar malamai ne kuma jikan malamai ma kuwa. Ai ko shedan ya san daidai. Kawai dai yana yin nashi rayin ne ke fesa mutane rashin daidai. Kin ga zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mata suna da bala'in daraja. Ta ba ku sani ba. Kafin nan Aminu ya zo shi muka je muka ɗauko Baba Igiya a gidan Malam Lawal.
Sannun ku 'yan mata. Wato tun da ka nesa na hango ki to shine kawai sai na taso.
Da Allah malam. Haka ake yi? Daga zuwa sai ka zo ka kama ka sai da mu ba ko sallama, haka addinin musulunci ya kai da zaka wa mutane magana ba za ka musu sallama ba.
Au, to assalamu alaikum warahmatullahi, shikenan dai.
Wa min alaikum salam ba shikenan ba. Duk samaran garin nan suna masallaci saboda yamma ya mu ma yanzu sauri muke za mu je masallaci, ka zo ka kama ka sai da mu akan layi. Da Allah mu je.
Wallahi gaskiya Amina dai rashin mutunci na kin dama ni kin shanye.
Ai ni ba rashin mutunci na mishi ba, gaskiya na gaya mishi.
Ai gwara da kika mishi haka. Saboda kin gane shi bai ganin kowa da gashi a garin nan sai ubansa. Saboda haka na ji daɗin abin da kika masa. Shi bai da buri kamar ya taka ɗan talaka saboda yana takama uban shi yana da kuɗi.
To shi din ya zane uban shi da kuɗi shi kenan sai ba za a gaya mishi gaskiya ba. Idan zai yi la'akari ai shi kuɗin uban nashi ba uban nashi ba ne zo duniya ya samu ko Allah ne ya bashi, kuma Allah yana iya kwacewa ya ba ma wani daban wanda yake renawa. Ni ba na son irin wannan halin. Haba dan musulmi an ba zai kamar dan musulmi ba. Amma ba na ganin laifin shi wallahi daga wajen uwar shi ne saboda bata bashi tarbiyya ba.
Allah dai ya kyauta.
Wallahi fa kawai cin gyaɗan nan nake yi. Wani yarinyar na za ta rena hankali? Ni in je in same ki ce ina son ki bula min ƙasa ido? Kai! To billahi lazi la ilaha illa huwa ko kawai sa'a ta ci.
Bana ta sa'a ko babanta ma ta shi ya ise mu wannan wulakancin da taimu.
Ni ma abin da na gani kenan. Ka san me kake nema a gurin yarinyar nan? Haka zaka ci gaba da haƙuri har sai ranar da ta shiga cikin gidanka ta zama matarka. Ka ci uban shegiya da duka, in ya so daga baya ka aika ta gidansu. Kaga ko ba komai ka mai da ita a matsayin bazaura.
To mutumi na. Wato kana ji na ba? A ce ganin yarinyar na bai mun wahala ba, sannan samun dama mun wahala, ko hagun ma ta ki samuwa. Wallahi yarinyar nan sai ta so ni. Kai ko tana so ko ba ta so, kai so dole ma wallahi.
Bari in gama. Ai ya gama mun komai. Da abin da nake so kai mun. Abula ka gama mun. Yanzu me ya rage ne? Sai ɗan raguwa kaɗan.
Wai ni Habule. Ni Habule yarinyar za ta yi haka? Kai bari in gaya ma ko. Billahi lazi la ilaha illa huwa sai na aure yarinyar nan kawai da in mata wulakanci. Sai na goge shafin babu rayuwarta gaba ɗaya daga cikin budurwa ta zama bazaura. Ka duk ma wani mai rubun auren ta fa ko wallahi sai dai aure saura kawai.
Za ka ji. Duk abin da kake so zan taya ka. Gudunmawa ta ita ce. Sai na bari tsohon ta yana jan ruwa a rijiyar nan. In zagaya in zagaya afka a ciki. Ai auren ba da rai.
Mutumi na mugu ne kai.
Allah.
Wallahi tallahi mugu ne. Ni fa shi yasa kaga bana shakkan ka. Na san koma me zaka iya aikatawa.
A'a.
Na san dama lumbu-lumbu kake mata. Shigo shigo ba zurfi.
Ka je bari.
Ta samu kawai ta shigo.
Mu karo gidan nan.
Za ta zama network problem.
Gidan nan Alaji.
Salamu alaikum.
Zo nan ke. Zo nan. Wai me yake damun ki ne, Nana? Shikenan ba izini a sa ki aiki a cikin gida sai ki dinga cika kina batsewa. Dabbobin ma ki ba su abinci ki ba su ruwa ya gagare ki. Aikin gida duk abin da aka ce ki sai ki cika kina ba. A hararta ma kike ko?
Haba dan Allah. Wannan ma ai bayi ba ne. Duk gidajen da na sani a cikin garin nan manya ne suke aikace aikace aikacen gida, girki da kuma sauransu, amma banda wannan gidan. Kullum ni ce girki, ni ce shara da wanke-wanke.
Allah shafaffiya da mai. In ba a sa ki ba ubanki ne zai yi? Eh? Ita ba ta iya ba Aminatuwa? Da kike cewa wani babba ne zai yi shekara nawa ta baki? Shekara 2 ta baki fa dududu. Amma ba aikin da bata iya ba. Kafin mu tashi da safe ta tashi ta yi abin karin kumallo. Kuma dan yanzu an ce ki shi da kike cika kina batsewa mara kunyar banza. Haka kike so a aure da ke a kai ki makota gidan mutane baki iya komai ba ai ta zagin mu. Eh?
Amma mama ai yanzu ni na fi Mino aiki a cikin gidan nan. Girki ni komai ni komai ni.
Ke za ki yin idan kuma ba za ki yi ba sai ki bari in gani. Sai in ringa girki ni in girka nawa da nata ke ki girka naki ke ki kaɗai. Kin san dai ba wani bawan ki da zai miki ko? Tunda baki da mutunci mara kunya. Ki daina hararta nace in ba haka ba Allah ranki zai ɓaci Nana. Wuce ki je ki min abin da na sa ki. Sha sha sha.
Na dai bari na ɗau mota.
Eh lokacin sallah yayi.
Alhamdulillah dai mun gode Allah. Wannan gwamnatin ta fara yi mana rana saboda kin ga yanzu mun fara huta ɗiban ruwa a kauyen nan.
To Mino dama da muke ɗebo ruwan me ake yi da shi? Iyakaci fa mu je ne mu wahala da mu da ƙannenmu a zo a yi ta zubarwa saboda ba an daɗi yake da shi ba.
Nan kuma kina da gaskiya. Hansai. Ke Hansai! Me haka?
Na'am, lafiya? Magana kike dama?
Haba Hansai, me kike tunani ne? Biki rasa ci ba, biki rasa sha ba, biki rasa sutura ba. Amma ki tsaya ki ringa tunani ki sa damuwa a ranki.
Wai me kuka gani ne?
Ba abin da muka gani sai da abin da kike nuna mana. Haba wani irin hali ne wannan? Ana tafiya ana hira amma ki bar aji bakin ki bakin biki saka kanki a cikin damuwa?
Ni fa bana son yawan magana saboda kun san an ce yawan magana yana sa mutum mantuwa.
To ke kuwa zan da ke miki irin wannan wa'azin kika ɗauka haka?
Allah kare mu. A'a. To Allah ya sa dai wannan nasihar da kika ji kuma kin ɗauka zaki amfani da shi. Allah ya sa ba shaƙiyancin ki ne ya tashi ba.
To ni dai burin ya gaba in kun gama dariyan kwa zo ku same ni.
Alhamdulillahi kin dawo. Dama ina jira ki dawo ne zan fita. Zan je in siyo ƙwarashi da zaren saƙa. Akwai wani jakan saƙa da na ga ana yayi yanzu a garin nan. Kuma 'yan ajin ma Islamiyya ma na ga da shi suke zuwa yanzu. Shi ne na ce ni ma bari in je in siyo, ni ma na yi nawa.
Girkin kuma kika fita ba zai miki?
Haba dai. In yi girkin safe kuma a ce yanzu na rana ma ni zan yi. Gaskiya ni wallahi na gaji.
Ni da na yi wanke-wanke, na yi wankin mama, na dai na ɗibo ruwa, ma ban yi magana ba sai dai ke? Me kika tun da garin Allah ya waye? Daga ɗuma wannan abincin fa sai koko da kika ɗuma, babu abin da kika yi.
Gaskiya ba zan yi girki a gidan nan ba, kuma wallahi ni na gaji, ba zan iya girki a gidan nan ba.
Sai ki yi wannan kuma ke da mama.
Yawwa. Sannan Aminatuwa, in safe kina ta faman aiki.
Mama, kin fito?
Wallahi na fito ca ne gwaran daure in je in yi kitson nan, na tsefa kai tun jiya ciwon kai ya hana. Yanzu kuma alhamdulillah kan yayi sauƙi, na ce bari in je in lallaɓe shi.
Allah sarki, alhamdulillah, haka ake so ai, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya Allah.
Yau mama, na ce me za mu ɗora ne?
Ina Nana?
Wallahi ta fita, ban san da suka je ba da kawayenta.
Ta fita baki san inda ta je ba?
Na ban sani ba.
Me yarinyar nan take so ta zama, ta kama hanya har ta bi kawaye ta tafi ban sani ba? Yayi kyau. Idan ta dawo ki gaya mata na ce ta ɗora mana tuwon dawa miyar muna da busasshiyar kuɓewa. Idan kuma ta kuskura hannu da gidan nan, wallahi ban same ta ba, ni da ita ne. Za mu gauraya da ita, kar ki ɗora, ki batta ita za ta yi girkin, na gaya miki. Za mu haɗu da ita tunda abu. To.
Nana, ni wallahi har Allah Allah nake na je gidan mijina na yi abin da raina yake so. In na ga dama in ɗora, in na ga dama kai in ɗora.
Jimin wannan dan Allah. Sai dai in sauna zaki aura wanda zaki dinga juyawa tamkar yadda muciya ke juya tuwo a cikin tukunya. To ai ko kin yi auren dole ki wa mijinki girki ko kin ki ko kin so.
I to, amma ba dai kamar gidanku ba wanda ko ka ƙi ko ka so dole ka ɗora, banda uban shara da wanke-wanke.
To wai ke tsaya da kike ta faman aune-aune, ina ma kika samu saurayin da har kike zancen aure?
Kin manta Sayyidi ya ce yana so na?
To ai ba saurayinki ba ne tunda dai ke ba kya son shi. In har kuma za ki yarda a aura miki shi a haka to.
Ba wai ba na son shi ba ne, kawai dai girman aljihunsa ne bai mun ba.
Ke kuma Allah yake uwar son kuɗi ko?
To waye baya son kuɗi? Ai in ba kuɗi ba magana.
Allah ya ji ya gani, ni ma ina son miji mai kuɗi.
Shi yasa dai ni na take burge ni. Gashi dai ciki ɗaya kuka fito amma ba ruwanta da kuɗi, ba irin su o'o da o'o ba.
Shi yasa na ga tsabar burge kin da take yi har koyi kike da ita. Ke ma na ga alama ai babu ruwanki da kuɗi.
A'a ƙawata, ba wai tana burge ni ne ba wai ta wannan ɓangaren ba.
Ƙawalli!
Ko waye kuma da ranar Allah nan?
To koma waye Aminatu, ki je ki gano mana. Sai ki ga ko waye kuma ki ji me yake tafa da shi ko kuwa. In ke hannunki. Zan rage miki.
Wato baba.
Ina jin ka Umar.
Akwai magana da ta daɗe tana ci min tuwo a ƙwarya. Akwai magana da take ci min zuciya tun harin harko, ina so in fito in haɗi miki abin da ke cikin raina. Wala Allah in ji shawarar da kika bani wadda za ta yi min amfani. Kin ga dai kamar yadda kun kamun magana armenga. To Allah da shunnufa na samu wadda ta kwanta min a zuciya. Sai na ga abin da shi dace in nemi wadda za ta ga mutunci na, wadda za ta darajta ni, ta darajta iyayena da kuma albarkatun ɗan inda za na haihuwa. Sai na ga ya dace in haɗi miki in ji shawara, wacce shawara kika bani ta alkhairi, tunda kin ga duk duniyar gaba wanda zan zo in faɗa abin da ke cikin zuciya ta ya ban shawara alkhairi. Kowa zai faɗi magana a kaina bayan ki ne.
Gaskiya ne.
To Umar, amma gaskiya ka yi tunani mai kyau da nazari. Wannan wace yarinya ce ne, kuma a ina take? Umar.
Ai ba kowace bata illa Amina a gidan Malam Tasu'u na gangare, Mino.
Umar kenan. Shi ne duka daga hankalinka? To ai wannan mai sauƙi ne, ba Mino kake nufi ba?
Ita ma.
To Mino ai yan gida ce, ai babu matsala. Yanzu ina tashi in anjima na gama abincin nan, zan je in samu mamanta. Mu yi magana ka samu damuwa. Idan ka je aikinka ka dawo, za ka zo ka tarar da bayani mai kyau.
To fa wannan dama shi abbatun da shi daɗe min a cikin zuciya nake ta nuku-nuku tun jiya ina son haɗi miki, kuma ina ɗaukan ta yaya ma zan hoto al'amarin yadda zaki fahimce ni.
To babu matsala. Fata na da Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa matarka ce.
Amin.
Tashi ka je aikinka. In ka dawo ka ji yanda aka yi.
To a tashi lahiya.
Allah ya sa.
Tashi lahiya.
Amina.
Na'am.
Na ce wani yaushe rabanki da ki je ki gaida Baba Aminu ne?
Wallahi mama, ni har na manta ma da ran da na je ni gurinta.
Haba Amina, kai ko baki kyauta ba. A ce har kin manta baki je kin gaishe ta ba? To ki daure ki je ki ringa gaishe ta, kin ji ko? Ai sai ta ce ni nake hana ki zuwa.
Wallahi mama, ba na son zuwa na je na gaishe ta ba ne. Kawai dai na gani kullum ko na je gurinta ba ma rabuwa cikin daɗi, na je na dinga yi mata kuka kenan. Shi yasa na kamar zuwan ba shi da amfani, shi yasa ban sake zuwa ba.
Me zai sa ki ce zuwa gaishe ta baya da amfani? Ai zumuncin kenan. A'a, yana da amfani. Kuma ko da in kin je in kun haɗu ki ne mata kuka, to ai ba ca zaki kin daina zuwa gaba ɗaya ba, rage zuwan zaki. Kin ji ko? Sai ki dinga zuwa lokaci lokaci kina sada zumunci, kin ji ko?
To shikenan, zan je in Allah yadda.
Yawwa. To a gaishe ta.
Kai, abin ya mun mamaki fa. Wani yaron yana ta tsaya ƙofar gidan sana gaya mun magana, har da wannan kanwata tunana. Duk garin nan umma banda na yi sanyi ko ta ga na je ƙofar gidansa akan ina son ta maɗan haɗa zumunci, jinin mu da jinin su ya haɗu. Ni za su rinka kalla suna ga irin wannan maganganu. Kai!
Wai baka same ta ka kikkifar da ita ba?
Ni fa a yadda na ga alamun yarinyar nan fa, Nana ɗin nan fa bata da mutunci.
Ita ce tafi zakewa. Ita tafi zakewa yarinyar nan Nana. Tana ɗaɗɗaga mun murya.
Bari ka jin gaya ma.
Kai!
Bari in gaya ma wani abu.
Haba!
Ai yan nasara shi za shi gida. Daddagiya za mu dudube su kawai a kauɗa musu wani rahin mutuncin da ba za su taɓa tunanin ta ina aka biyo aka musu ba.
Ko kana nufin mu saita ta?
Allah saita ta za a yi.
To kamar yaya?
Abin da za mu yi mata, mu fito musu kawai ta bayan gida.
Saita ta za a yi.
Allah.
Allah, zo ka ji. Kai.
Allah mutumina.
Allah wallahi kai.
Wannan yaron gaskiya kai ko wannan kokollar taka sai a hankali.
Ka kawo shawara fa.
To rahin mutunci.
Billahi lazi hakan kawai za a yi. Kawai in kale ta gama rashin mutuncinta, ran da lissafi ya gamu sai in total in ga cewar kawai lissafi na ya cika.
Shikenan an gama wannan wasan.
Mu tattara sun yi musu kwancin kaza.
Mu je mu nemo abin nan, ka san babu a jikina. Ya so mu je.
Wai kai baka da aiki kullum kullum kai ta caza mana ƙwaƙwalwa, haba da Allah.
To ai ƙwaƙwalwa ta kace a toshe, mu je da Allah.
So kake sai ka kai mu da wanau, haba da Allah.
To ba to ba zuma ba dole mu hata ba ba.
Eh, to mu je.
Inda ba zuma dole mu hata ba.
Ke Mino, ya na ga fuskar ki haka? Gaskiya ban yarda da ke ba. Akwai abin da yake damun ki.
Dole akwai abin da yake damuna mana.
To me wannan?
Sannan ba na mu da ke ne muke wucewa ran nan ai Habbu tare mu ko?
Mm.
Ba sai ina zaune kawai a gida yaro zai sallama ba.
To.
Na fita ba zan ga sai na ga Habu. To fita na kenan muna magana sai ga Nana, dama mama ta yake ta shafe ni.
A'a. Mm.
Ta ji maganar da yake fata sai ta zazzage shi tas. Bai dai ansa mata ba, amma daga kin ga idon shi kin san tabbas akwai abin an kai shi bango.
Mm. Subhanallah. To ke menene ya sa Mino ba za ki daure ba ki auri wannan yaron? Yana da arziki, iyayen shi suna da arziki. Manyan mutane ne a garin nan. Kin ga idan kika aure shi, kin huta, mu ma mun huta, waɗanda suka san mu ma sun huta, waɗanda suka san waɗanda suka san mu ma sun huta, Mino.
Ina gaya miki dukkanin matsalata saboda kina bani shawara na gari, amma ban taɓa tunanin wannan shawara daga gare ki ba. Ai ko makiyar ki ce ni ba za ki bani shawaran auren Habu ba.
Mino kenan. Yanzu wa yake yayin talauci?
Ga inda arziki yake, ɗan gidan manyan mutane. Fi sabilillahi duk garin nan ana kallon su da daraja. Ki aure shi kawai, bai kamata a ce dama ta zo miki irin haka kina wasa da ita ba.
Suwaiba kenan. Kin irga min duk waɗannan lissafaffen naki. Amma ba ta gaya min abin da aka ce a yi aure a kai ba. Kar ki manta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mai aure mu hayyafi zuri'a da zai yi alfahari da mu. To ya za a fara cewa in auri mutum kamar Habu? Idan na auri mutum kamar Habu, tabbas baran shiga cikin mutanen da za a alfahari da su ran tashin alkiyama ba.
Mino kenan. Shin kin shiga zuciyar Habu kin gani? Ai Allah kaɗai shi zai shaide ka. Saboda haka halin Habu mai kyau ne, ba lallai sai ya fito ya yi mu'amala da mutane haka za ki gane halin shi mai kyau ba ne ba.
Amma kin san mu'amala da kake da mutane shine abin da ai aka ce miki shaidan mutum a duniya shine shaidan shi a lahira.
Haka ne.
Kaf garin nan ba wanda bai san Habu baya kallon kowa da gashi aka. Rashin mutunci yana yi wa kowa. To da in auri mutum kamar Habu saboda abun duniya, na zo na haifi ɗa da zai wulaƙanta manya, ba gwara in auri talaka wanda zan haifi ɗa da zai girmama ni in yi alfahari da shi ran tashin alkiyama ba.
Kuma gaskiya haka ne. Na yi kuskure kuma na manta ban lissafa miki duk wa'annan abun ba. Saboda kawai a lokacin ni arzikin shi na gani kuma shine nake tunanin ki je ki ci.
Ba komai, duk yana da addu'a. Allah shiga tsakanina da duk mai irin halin Habu har da shi ma Habun da kanshi.
Amin amin.
Ni sauri mu je. Na bin mama ta kaɗai a gida, gashi na ta fita Islamiyya. Wannan ba Hansatu ba? Wata baiwa Allah.
Kai Mino, hakkin tsoratar da ni wallahi.
Irin wannan adon haka ina zuwa?
Wallahi ɗazu ne na kai su rufe shi ne zan je duba ko an gama.
Yanzu saboda ke dan lalata surfi ma baraki iya ba sai kin ga wani gurin an yi?
Bari kawai, abun ne sai a hankali wallahi.
Yawa Hansatu, dama so nake na je na nemo ki. Ni dai kwana biyun nan dai na gagara gane miki. Dan Allah da Annabi me ke damun ki? Ki faɗa min ko na iya taimaka miki.
Ke bari kawai. Kuma duk me yake damuna na kusa cire shi a zuciyata. Kuma zan dawo kamar yadda kuka san ni a da.
To Allah ya sa.
Yanzu dai ba zan tafi, kin ga rana na
Wallahi. To ki gaida mutan gidan.
Bismillahirrahmanirrahim. Sannu malam.
Zule.
Na'am.
Wato akwai wani abu da yake damuna kuma yana ci min tuwo a ƙwarya ba tun yanzu ba. Wannan abu da gaskiya ba na so na faɗa maki, amma yanzu ya zama wajibi na faɗa maki maganan nan ba don komai ba, ina zaton za mu samu mafita.
Ikon Allah. Malam, menene wannan haka da yake damun ka kuma ka kasa gaya min har sai da ya kai matsayin ya dame ka haka?
Allah ya jarabci yarinyar nan Mina da rasuwar Aminu. Yau wata ɗaya bakwai kenan da rasuwar mutumin nan. To amma har yanzu zancen nan da muke yi ta ƙi zaunawa ta duba ta ga cewa wannan al'amari haka Allah ya shirya shi. To amma shi kenan haka za mu zauna mu sagale hannu mu zura mata ido, shi kenan wannan magana ta tafi kenan a haka? Ba zai yiwu ba. Gara ki zauna da ita ki gaya mata, ki mata karatun ta natsu ta san cewa wannan al'amari daga Allah ne, haka kuma Allah ya shirya. Wani fa baya auren matar wani, haka kuma wata ba ta auren mijin wata, ba zai yiwu ba. Ina so ki zauna da ita ki nuna mata, ki kwantar da hankalinta. Yanzu ga kanwata nan wurin Nana, yanzu idan masu neman Nana suka zo shi kenan sai in ce a'a na fasa auren Nana sai na aurar da ita. Kin ga wani abin da ba zai yiwu ba ne ba ai. Saboda haka shine nake nuna maki, ki zauna da ita ku yi wannan magana kawai shine zance.
To haka ne malam, wato dai yarinyar nan gaskiya ba za a ce ba ta da manema ba. Akwai samari daban-daban suna zuwa wajenta. Amma kusan duk wanda izo sau ɗaya ba fa ya ƙara dawowa. Na rasa dalili ko korarsu take yi Ko kuma dai wani abun ne, Allahu a'lamu. To amma ina son in mata magana, sai na ga a'a, gwaran ɗan bata lokaci tukunna mu ga abin da yake nan.
Magana ku ce ke da ita, ai ke ce uwarta. Yawwa, gara ki gaya mata ta san abin da ake ciki. Wannan shine magana.
Insha Allah zan zaunar da ita, zan gaya mata.
Kin gane ai? Shine magana. Shine zance.
Ah, Amina. Dare kan gare dama talaka yana ganin ku, ikon Allah.
Ai kai zan faɗa ma haka ba ka guje mu ba.
Wallahi Amina, ba zaba gudan ku ne ba. Tun da Allah ya ɗauki ran Amini na wanda na muka shaƙu da shi tun muna yara muka taso, gaba ɗaya zaman garin nan na jib na gaba na ba ne ba. Na koma can wani gari ina sana'ata, kuma Allah ya taimake ni na game da aboki mai gida na arziki. Wallahi ina samun alkhairi duk a cikin biranen garin nan, babu birnin da baya aike na an kai mai kaya, kuma wallahi ina samun karuwa a gurinsa.
Allah sarki. Ni ma dai wallahi dai rashin inda zani, ina da inda zani da tuni na bar nan garin wallahi. Kawai dai ka san rayuwar ƴa mace da namiji ba ɗaya ba ne ba.
Wallahi haka ne.
To, na taya kamar Ubangijin Allah ya ci gaba da ba da sa'a.
Amin amin, nagode. Wai da Allah ina kanwar nan, kanwar kina na?
Tana nan.
To shikenan, in kin je gida ki ce ina gaishe da ita.
To. Ko dai akwai wani abin ne.
To shikenan, yanzu dai tunda kin riga kin gane komai, na kama kafa da ke.
Yawa.
Amina, ki sani cewa fa mai ƙaunar ki shine zai gaya miki gaskiya. Kuma kin tabbatar da cewa ni mahaifiyarki ni mai ƙaunar ki ce. Duk wani wanda zai gwada miki soyayya bayana ne. Haba Amina, wata 7 fa ba kwana 7 ba ne. Ce ki zauna kullum magana ɗaya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Yau fa in aka wayi gari, yau fa in Aminu ne aka wayi gari kin mutu fa, ba zai taɓa ɗiban kwana 7 nan fa, wata 7 yana zaman jiran ki ba fa. Tuni zai je ya samu wata ba su daidaita yayi aure. Amma ke har yanzu kin tsangwami ranki, kin ki bar mutane su huta, ke baki huta ba, wani ma bai huta ba. Haba Amina.
Mama, ba wai na kasa cire Aminu a raina ba ne ko na kasa haƙuri da shi ko wani abun ba. Kawai dai na gagara samun wanda zai maye gurbin Aminu ne.
Kin rasa wanda zai maye gurbin sa, ba sai kin haƙura kin saurari samarin ba sannan za ki samu wanda ya maye gurbin shi. Kika san tanadin da Ubangiji ya miki? Ta iya yiwa ya baki mutumin da yake kaman Aminu, ta iya yiwa ya baki mutumin da yake zai miki hidima fiye da abin da Aminu ya miki. To amma kin ki kwantar da hankalinki. Haba Amina. Yanzu haka zancen da ake yi, mahaifinki ya hana Nana aure saboda baya so ya aurar da Nana kina nan a zaune, kuma ta samu wanda take so kirikiri ya hana. To me zai sa ki tsangwami kanki, mu ma ki tsangwame mu? Haba Amina. Ko mu dai muka mutu iyakacin abin da zaki kenan. Kawai ki zauna kina ta faman wahalar da kanki. Ai sai ki je ki ta yi. Ki ta yi, Allah ya baki sa'a, kar ki daina. Ki je ki ta yi. In kin ga dama ma ki bi shi ku tafi tare, tunda ba za ki iya haƙuri da kaddarar da Allah ya dora miki ba. Bi shi ku mutu tare. Ba wannan wace irin masifa ce. Amina, ko mu muka mutu iya abin da za ki yi kenan. Bare wani Aminu. Haba da Allah. Ai mutum ba tawakkali? A'a. Wace irin fitina ce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
Amina, wai me yake faruwa ne wannan kuka haka? Dan Allah dan Annabi ki shiru ki gaya min me yake faruwa. Hmm? Amina, tashi ki gani, tashi, tashi ki gaya min. Tashi ki gaya min me ya faru, me yake faruwa? Hmm?
Mama, na shiga uku.
A'a, ba ki shiga uku ba. Ba shiga uku. Ya aka yi?
Mama, ni ki ga Aminu ko shekara bai da rasuwa ba, amma mutane sun fara haɗa ni da iyayena.
Amina, kin ga, ki shiru ki ji. Ba wai haɗa ki ake da iyayenki ba. Kina ji ko? Ba haɗa ki ake da su ba. Magana ce ta gaskiya. Amina, za ki zauna baki aure ba ne? Hmm? Aminu Allah ya ɗauki ransa, wanda ya fi mu son shi ya ɗauke shi. Kuma shi kenan sai ki zauna ba za ki aure ba? Wannan ba haɗi ba ne. Ko ni nan da kika ganni nan ne mahaifiyar Aminu. Na haƙura.
Na haƙura, na bar wa Allah ikonsa. To ke ma ki yi haƙuri. Duk wanda ya fito ki auren ki, kar ki ɗauka cewa iyayenki ba sa son ki ne suka ce ki fito da miji ki aure. Ba wanda zai haɗa ki da iyayenki. Gaskiya suke gaya miki. Ki yi haƙuri, wanda duk ya fito na gari ki auren ki. Haka Allah ya so. Ko? To tunda Allah ya so haka ɗin, ya za mu da ikon Allah? Mu ma fa ba mu wuce hakan ba.
To mama, na gode, zan yi kamar yadda kika ce.
Ki yi biyayya da iyaye. Kin ji ko? Ki mai haƙuri. Haba. Shi ma Aminu ai zai fi son a ce kin yi auren. Yi haƙuri, kin ji?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aminatu.
Na'am mama.
Kin dawo?
Mama.
Na'am.
Ki haƙuri. Insha ma Allah rabbi zan yi amfani da abin da kika faɗa min ɗazu.
To alhamdulillah Amina. Tunda har Allah ya sa kin fahimci abin da nake nufi kuma za ki bi. To ba laifi. Ba komai, ya wuce. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Wa alaikum salam.
Nana kuma? Bara da yanzu yanzu ko kuma waye ne?
To abinci ne ba za ki rufe haka za ki bar shi a buɗe?
Bashi nan kawai.
Malama na san da fitowa.
Na san ka ne?
Biki san ni ba. Amma kuma na yi mamaki da kika ce biki san ni ba. Ko da ke dai ba wani abu ba ne ba. Da farko dai suna na Haruna. Ni aminin Aminu ne wanda ya rasu. Ba ni ba mazaunin garin nan ba ne ba. Bayan rasuwa Aminu na ga zaman garin nan ba na ba ne ba, kawai sai na haɗa kayana na koma can da zama. Dama a can nake kasuwanci na.
Malam, har yanzu baka gaya min abin da ya kawo ka ba.
Malama na nake na. Ba zan ɓoye miki abin da ya kani ba. Gaskiya tun ranar da na fara ganin ki na kin kwanta mana a rai. Na so na gaya miki, kawai Allah ya bani iko ba ne, har Allah ya sa na bar garin nan ban gaya miki ba.
Allah sarki, ka san me? Ba zan ɓoye maka ba, gaskiya ba ka yi min ba.
Nana kenan. Ai dama duk tarayya tana fara da haka ne. Sai ta ɗau tsawo, in Allah ya sa aka fahimci juna sai ki ga an shaƙu.
A fahimtar ka kenan, amma ni a nawa fahimtar ba haka ba ne. Akwai mutanen da kuna Allah Allah ku ƙulla dangantaka da su. Ka san me? Ba wai baka da kyau ba, kana da daidai naka, sai dai wankanka ne kawai bai yi min ba. Amma ka yi haƙuri, kar ka ce na maka rashin kyautatawa. Haka nake, ba zan iya ɓoye abin da yake cikin raina ba. Kaga kuma hakan ya fi akan tsaya dinga yi maka wani ɓoye-ɓoye.
Ba komai, na fahimce ki. Na gode. Amma na son roƙi wata alfarma a gurinki. Idan wannan tunkarar da na miki ta ɓata miki rai, dan Allah ki haƙuri. Sai an jima.
Mun jima da yawa.
Shikenan. Allah ya haɗa ki da daidai ke wanda wankan ku ya zo iri ɗaya. Ni ma Allah ɗan da daidai ni wanda wankan bai zo iri ɗaya.
Salamu alaikum. Mama, lazumin juma'ar ne?
Wallahi na ma ba shi ban ma fara da wuri ba. Waye yake nan ki ne?
Wallahi mama, wani gaye ne, amma ina ganin dai batan kai yayi.
Yar ƙarya, wani gaye ne batan kai ko kuma dai kika yi halin naki da kika saba ki yi mutane wulakanci da rena mutane.
Haba mama, ai kin san wannan ba halina ba ne. Kawai dai ni wallahi ina son namiji mai aji wanda ya iya shiga sannan wanda ya je birni. Shi wannan a haife shi a nan ya girma a nan, ina ya je da har zai wayar da ni.
Nana? Wato Nana, dama a ƙirshe ƙyale-ƙyalen banza kika sa a gaba? Kin ga bambancin ki kenan da ke da 'yar uwarki ko? Ita babu abin da ya mata zafi. Duk abin da Allah ya kawo mata tana so. Wato ke kuma abin da kika zaɓa kenan ko?
Mama, ai wayewar mu ya bambanta, ita ta dace.
Ƙwarai, sannu 'yar zamani.
Amma dai ki yi a hankali. A rayuwar nan ba wallahi kar ki je garin neman gira idanun ma ki rasa. Tashi ki je ki yi alwala. Sakare. Allah shirye ki Nana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ah, amma alaikum assalam.
Allah shi miki rahama da ruwan takin gona. Ina wuni?
Umar, ina gajiya.
Mun wuni lahiya?
To ya gida?
Lahiya kalau.
Ga yadin alawayyan nan na siyo.
Yanzu yanzu nan dawowa ta kenan. Au, har an samu kuɗin?
Ai abun yana zuciyata, to da na ga Allah ya nufa sai na ga to abin da ya dace shine in siyo in kawo miki.
To, Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah ya baka mace ta gari.
Amin amin.
Na gode. Umar, dawowa ta kenan yanzu zan yi alolan nan. Na je gidan su Mino. Mun zauna mun yi magana nutsatsiyan magana da mahaifiyarta ta fahimta. Kuma mun daddale. Akan ita da yadda take gaya min ba a yi mata miji ba. Kuma idan mahaifinta izo na Mino za su zauna su yi magana. Daga nan za su kira Mino a zauna a yi magana. Tana son ka? To ni dai a yanda dai na ga alama. A yin Allah ya yarda babu matsala.
To Allah shi samu Allah shi samu ji alheri.
Nasara ce babba. Eh, Allah ka sa mu dace.
Allah shi samu ji alheri. Allah shi nufa mu ji alheri.
Amin amin. Amin amin.
Allah shi nufa mu ji alheri.
Allah ya tabbatar da alheri.
Bara in je.
To,
Horo-horon na an miƙa min shi?
an gama.
To.
Eh, an gama. Allah sarki. Ana samun ‘ya'ya irin wannan ai da an ji daɗi. Allah yi maka albarka. Allah ya haɗa ka da mace ta gari. Allah sarki.
Abokina, wai ni wannan abun da me da me ka haɗa?
Me?
Saboda gaba ɗaya network ɗina fa ya fara tafiya.
Salamu alaikum.
Yasa na ce ka nemi 12 gig.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, waye? Kai!
Da Allah.
Ala tsoho, muna huta mu kawai ka faɗo mutane. Menene to?
To ku yi haƙuri don Allah malamai.
Baba, ban tare numfashinka ba.
Na'am.
Ba a shata maka layi cewa wannan majalisar tamu ba ba a zuwa sai da izinin mu?
Yanzu dai ku yi haƙuri. Ni matafiyi ne. Guzuri ne ya yanke mu. Aka mun kwatance aka ce kare ɗan mai kuɗin garin nan. In na zo na nemi taimako za a taimaka mu.
To me? Saboda ga ɗan ƙarura?
Ba haka ba ne.
Kai da ka san mola ce mata ka kawai muna da shaɗin mu zaka zo ka shigo mana tsakani?
Abokina, rabu da shi.
To ko mutuwa sai ta ɗaga mana ƙafa wannan yanayi.
Taimako ana taimako amma ba irin nan gurin ba.
Wallahi ba haka ba ne, ba mola bace ba. Ni yanzu ma inda za mu muku wani aiki ku biya ni. Sai in yi muku, ba na abu ba ne ba.
Tunda Allah riga ya kawo ka wannan abubuwan na zamanin, sai ka ɗan kora kai ma ka ji abubuwan da ake ji. Saboda gobe idan aka ce maka ka ƙara biyowa wannan majalisar ba za ka ƙara biyowa ba.
Na sha ruwa, na sha ruwa kam.
Eh? Ka ɗanɗana ka ji.
Na sha ruwa wallahi, ba na jin yunwa.
Oh, tashi za ka kore.
Na'am.
Amma nan in ka ƙi ɗaga shi zan duddube ka duddube ka in baka. Ne a gadon bayanka.
Ya haƙuri.
Ka ƙara wuta kawai.
Allah wace zuciyarku.
In kuma zuciya bata wuce fa. Eh?
Haƙuri.
Baka isa ba wallahi. Kai yanzu ka rasa wanda za ka yi wa rashin kunya sai wannan tsohon?
Ai bera ce komai ta iya faɗa.
Ke? Kina da hankali? Ba ki san wannan abokin na ba a nuna shi da ɗan yatsa ba?
A'a. A'a.
Idan kika ƙara nuna shi da ɗan yatsa wallahi zan karya miki ɗan yatsan ki.
Faɗan da ba ruwanka daɗin kallo gare shi. Akwai tamu da ke ma. Ki ga da kewar kunya ce ko? To na a nan ba ƙofar gidan ubanki ba ne.
Kai ma ai ba ƙofar gidan ubanka ba ne.
La
Dan ya zo yana neman taimako a wajenka, shine za ka yi masa rashin kunya?
ila illallah.
Saboda rashin sanin darajar na gaba da kai?
Ni ke kalli tsabar ido na kika zage ni?
Ƙwarai.
Kalli tsayin ki, ki kalli na daidai muke?
Na ce me da tsayin naka?
Ai mu ɗere shi. In za ki rera shi to za ki rera ni.
Ok, wato ba ke yarda da magana da na gaya miki ba kenan? Kina so lahira ta yi baƙo? Na rantse da girman Allah kar ki duba wannan tsohon furfurar da ke kansa, wallahi daga ke hashi zan iya kashe ku.
Allah ko?
Saboda wannan majalisar tamu ba a shigo ta ba tare da izinin mu ba.
Yarinyar tara ta nake kakka shiga mun lissafi.
Ki yi hankali da rayuwarki. Ba a taɓa min abokina.
Lokacin da na gana mun lissafawa in yi total ɗin kayana gaba ɗaya mata rashin mutunci. Ba ruwanka.
Ka san abin da na gama tarowa?
Eh.
Akwai abin da ta sha.
Eh ko?
Ai haka kwaila take zakalkalewa, duk abin da za ka yi da kwaila ba za ka ci nasara ba. Bari in gaya maka gaskiyar lamari.
Kin san kalmar mutuwa? Wallahi zan iya kashe ki akan wannan abokin nawa. Dan haka ki iya bakin ki.
Ba haka ba wallahi zan koya miki tarihi a rayuwarki.
Me kike yi a ɗaki ne ke?
Ai mama, na ɗan gaji ne nace bari in ɗan kwanta.
To zauna, so nake mi magana da ke. Wato na lura Amina, tun lokacin da na miki magana akan ki cire Aminu daga zuciyarki, sai na ga duk kin canza. Na kasa fahimtar me hakan yake nufi.
Wallahi mama, ba haka ba ne. Ko wancan lokacin ma da muka yi magana, na je ni gidansu Aminu na faɗa mahaifiyar shi duk abin da yake faruwa. Ita ma ta mun faɗa sosai. Ta nuna min ita ma ta haƙura da Aminu, to wace ni? Shi yasa na ce gaskiya ɗaya ne, dole ne in haƙura da shi.
To alhamdulillah, tunda har Allah ya sa kin fahimci haka. Eh, alhamdulillah. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Suwaiba.
Na'am mama, ina yini?
Lafiya lau.
Mama.
Ya mutanen gidan naku?
Lafiya lau, zuwa nan a bani aron Mino. Ina so ta raka ni gidan su bayan za mu dawo.
In ce ko dai lafiya.
Lafiya lau mama. Kawai dai kwana 2 ne ba mu ganta ba, na ce bari mu bi sawu.
Eh, to kuma wannan gaskiya ne, ba damuwa, ku je. Ku je shirya ku je, amma fa kar a daɗe. Kun ji ko?
To shikenan, sai kin dawo. To mama.
Na san ba hira ba ne ya kawo ku wajen nan. Na san kun zo ne kawai domin wani dalilin ku.
Gwara da kika fahimci akwai abin da ya kawo mu. Saboda haka ya zama dole ki gaya mana menene yake damun ki, saboda yau ba za mu tafi ba har sai kin gaya mana menene matsalar ki. Dan mun gaji kina ta wahalar da shari'a.
To, su waye shari'an ku?
Ke Hansai, mu fa ba shi ba ne abin da ya kawo mu wasa ko wani abin ba. Zuwa muka yi saboda mu ji abin da yake damun ki. Kin gane? Shine abin da ya kawo mu.
To wai me kuka gani ne da har kuke da tabbacin akwai abin da yake damuna?
Haba Hansai, ai an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Kuma kowa ga fuskar ki ya san akwai damuwa a tattare da ki.
Gaskiya ne, labarin zuciya a tambayi fuska. In dai haka ne labarin zuciya a tambayi fuska, tun lokacin da kika je gidan su Mina zaki lura akwai matsala a tattare da ita. Ba wai ni kaɗai ba.
Ƙwarai ma kuwa, akwai matsala a tattare da Mino, amma ba zan iya tambayar ta ba a wannan lokacin saboda tana cikin damuwa. Amma yanzu Mino, ina son in san menene damuwarki.
Wallahi har zuci zuci nake na gaya muku abin da yake damuna. Mama ce ta kira ni ta ajiye ni ta min faɗa sosai, ta ce min ya kamata a ce yanzu na fara kula samari. Kuma ni a tunanina ya yi wuri a ce na fara kula samari yanzu.
Mino kenan. Ai abin da mama ta faɗa gaskiya ta faɗa. Saboda ni ma ne tunanin in gaya miki. Sai na ga ka in miki katsalanda, saboda kwanaki da na gaya miki gaskiya ban ji daɗin abin da kika min ba. Amma tsawon wata 7 ai ya kamata a ce kin saki duk wannan matsalolin har kin kama dahir. Ke kuma na dawo gare ki. Kin ji dai ita Mino ta gaya min me matsalarta. To ke menene naki matsalar?
Suwaiba, ba wai bana so in faɗa muku abin da yake damuna ba ne. Illa na san in na buɗe baki na gaya muku zai iya haddasa mana matsala a tsakaninmu, wanda matsalar nan kuma zai iya sa mana gaba mai tsanani.
Ke ku Hansai, me ya zafi haka? Har kike tunanin wani abu zai iya haddasa gaba a tsakaninmu?
To, ni ma dai abin da na gani kenan. Har sai dan girman Allah ki faɗa mana abin da yake damun ki. Dan Allah dai. Haba.
Ba abun da yake faruwa fa, sai dai zai faru nan ba da daɗewa ba kuma zai faru.
In banda abin ki Hansai, ke kuwa ya san abin da zai faru gobe, ai sai Allah.
Haka ne, alama na gani shi yasa na faɗa haka.
To shikenan, tunda haka kika ci. Tunda ba za ki iya gaya mana matsalar ki ba. Mino, tashi mu tafi.
To, mu dai bari mu wuce.
Wallahi Hansai ta bani mamaki akan wannan abin da ta yi mana. Ko da yake ba abun mamaki ba ne, ni na san za ta iya mana abin da ya fi haka. Amma kuma kin san ni ina ganin ta kamar mai isko kai.
Kuma dai menene? Ta gaya mutane abin da yake damunta tana wa mutane ɓoye-ɓoye?
Ko ma me dai, Ubangijin Allah dai ya kyauta.
To amin. Ke dai bari idan ta yi wari maji.
To haka ne dai.
Kin ga bari in tafi gida, mama jira na take. Ta ce ta fita unguwa kai ya zama kuma gida babu kowa.
Eh to haka ne.
Bari in sauri in tafi kar ta jira ni.
To ki gaida maman.
To za ta ji sai an ji.
A a a a.
A'a, Hajiya Amina. Daga ina haka?
Ana Haruna, ina gajiya.
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya nan ka da jaka kamar mai barin gari.
Wallahi ku kamar kin sani barin garin nan zan yi.
To.
To wanda abin ki ma Amina, ai na kwana 2 a garin nan. Aƙalla fa na fa kwana fa 20 fa.
Eh to haka. Eh to kai ba ka ce wani abu.
To kin gani? Kuma wallahi dama baba ne suka takura na zo akan wata magana. Kuma alhamdulillah maganar da ta kawo ni an samu abin da ake so. To kin ga me ya kamata ne? Kin ga ai sai in koma kan sana'ata ko?
To haka ne. To Ubangiji Allah ya kiyaye hanya, Allah kuma ya da kai lafiya.
Amin amin Amina. To ki gaida mutanen gidan.
Yawwa sannu. Za su ji insha Allahu.
Na Allah to shikenan.
Yawwa to Allah ya kiyaye.
Aha.
Gaskiya mama, abin da baba yake a gidan nan ya ishe ni. Kawai dan ya ga Allah ya tsora min haƙuri kawai sai ya dinga min abin da ya ga dama. Ni na rasa bai zan dinga mutum ne dan garin mutunci ne.
Habu kenan. Abinda babba ya hango, yaro ko ya hau dala da goron dutsen Kano ba zai hango shi ba. Ni akwai abubuwan da nake ganowa wanda baka sani ba. Ka rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri, ka rufa mana asiri mu samu mu cimma burinmu a cikin gidan nan. Ka daina ɗaga hankalinka. Ka kwantar da hankalinka. Mahaifinku fa ba kai kaɗai ya haifa ba, kar ka manta da wannan. Kana da ƙanni. Kuma kai kaɗai ni na mallaka. Kuma ƙannen nan na kar ka manta ubanku ɗaya. Uwarsu tana can daban. Kuma ita ta mallaki maza uku mace ɗaya. To ko dan wannan ba za ka dinga mai da abubuwa a hankali ba? Da rarrafe yaro kan tashi. Da sannu kunkuru ya hau sama. Ina so ka san cewar mahaifinku ba kai kaɗai yake ji da kai ba. Kuma abubuwan da kake ta yi, shi ma yake ta yi a fashir yake da kai. Shi fa bai ƙi bai gaba ka nan ba ma.
Haka ya ce?
Haka ice. Ya ga wasu jinin nasa ai. Ni kuma ni kai kaɗai na mallaka. Dole ni nake ji da kai. Ka ci gaba da wannan haƙuri. Haƙuri ma idan baka yi shi domin komai ba ma, to ka yi shi domin dukiyarsa. Domin abin da ike tsarawa a rayuwarsa. Ya ce shi yana ganin fa raba gado zai yi yanzu a tsakaninku duk 'ya'yansa tun yana da rai.
Ya je mun haka?
A dole ne dukiyarsa yana da iko, dukiyar shi ce. To kuma in yi haka ai ya cuce mu.
Kuma fa wallahi gaskiya kuke mama. Tsaf tsohon nan zai iya min rashin mutunci akan rabon gado. Na sanya zan masa. Wuf zan yi in yaudare shi in zama mutumin kirki. In ya so ko daga baya eh can daga gefe in daga dan buga tsiyata.
Ka yi kurum kai tsit.
Mama,
Har sai mun ga ƙarshen abubuwa.
mama,
An habula habula habule an habula habula habule habulan mama habule an habulan mama habule.
mama dama fa ina son mu wata ƴan magana da ke.
To ina jin ka ya akai.
Wallahi wata yarinya ce gaba ɗaya ta shiga rayuwata ta takura mu ta sa ni cikin kunci a zuciyata.
A wannan garin namu ita ko wannan wace ce ta kura min ɗan da nake ji da shi. Yar gidan waye?
Ba a gidan kowa ba ce. Wata yarinya ce nan Mino a gidan man tasu mai makani.
Allah na tuba, faɗuwa ta zo daidai zaman Habu. Kwantar da hankalinka, mayafi zan ɗauka in je in sami iyayenta har cikin gida, za ta amince. Ko ba don komai za ta amince ba, don dukiyar mahaifinku dole ma su amince. Ka riga ka mallake ta ka gama, kar ka damu.
Sai mama, wallahi sai mama.
I wallahi. Cau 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 habule. Cau habule.
Allahu akbar.
Eh mana.
Sai mama.
Ana yi muna ji.
Nanuwa, wai me yake damun ki ne tun ɗazu na ga kin da kika shigo kin yi wata iri?
Wallahi Bintalo, akwai abin da yake damuna.
Kada ya faɗa ki kuka ƙara yi da Minu.
Ai da wannan ne ai da sauƙi. Wallahi Bintalo, wani ne na yi masa wulaƙanci kuma har ƙofar gidanmu ya zo, amma na yi masa rashin mutunci. Gashi abin ya dawo yana ta damuna.
Eh to kin san dai haka ne, amma kuma ko bai dace ba, shi ya fara tare ki akan hanya, kuma kin san mutuncin ƴa mace. Bai kamata a ce ya tare ki akan hanya ba. Ko dai a kira shi ne ki bashi haƙuri, ko kuma kunya kike ji ko tsoro.
Wannan daban ne. Har ƙofar gidanmu fa ya biyo ni.
Wallahi na ƙi sauraron sa, har nake gaya masa cewar shi ba ajina ba ne, wankansa bai mun ba. Gashi ko sunansa ma ban sani ba, dan lokacin da yake gaya min sunansa ma ina mai kallon tara saura kwata, na shige gidanmu na bar shi nan tsaye.
Eh to duk da haka dai ai za a iya yi mishi magana ki irin bashi haƙuri ɗin nan ko? Amma irin wannan ai ba ya kamata ki zauna kina ta tunani ba babu gaira babu dalili.
Kai, Bintalo, sai da na yi wannan tunanin. Ni kin san abin ma da ya fi damuna? Ban san sunan garinsa ba. Ban san daga ina yake ba. Kuma ba ɗan nan garin ba ne, ban ma san sunan shi ba. Ban san yadda zan yi ba wallahi.
Kar ki damu, in dai har yana zuwa garin nan babu wata matsala, za ku ƙara haɗuwa.
Kai, ba na jin ɗan nan garin ne. Don kwanaki duk da ban saurare shi ba kwanaki, ba na jin ɗan nan garin.
Amma dai a nan garin kika gan shi.
Ƙwarai a nan garin na gan shi, mutum na gaya miki har ƙofar gidanmu ya biyo ni.
To ai shikenan zai ƙara dawowa, ki kwantar da hankalinki.
To, Allah ya sa.
To shikenan nanuwa. Nanuwa.
Bari in wuce gida.
To shikenan.
Wallahi a gajiye nake.
A'a, ya wari na?
Wallahi mi wari Amina.
Na yi comri.
Jan wallahi. Amina.
Na'am.
Wato wani abu ne ke tafe da ni. Kuma abin ya daɗe a cikin zuciyata. Ban samu dai damar sanar da ke ba ne sai yanzu da Allah ya nufe ni da haka. Iyayena sun same ni. Sun sanar da ni cewa tun da yanzu ina sana'a ya kamata na fito da mata na yi aure. Amina, na gama iya nazarina. Ban ga wace yarinya da hankalina ya kwanta da ita kuma na yadda da hankalinta kamar ki ba. Ina sanar da ke wannan maganar ne Amina. Ina so na aure ki. Ki zama abokiyar rayuwata. Amma ban san yadda za ki ɗauki wannan maganar tawa ba. Kuma ban san a wani mizani za ki ɗaura ta ba. Amina,
Na'am.
kada ki ji kunyata. Ina so ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah abin da yake ranki. Kada ki ɗauka idan kika ce min a'a zan jawo shinki ko kuma hakan ya jawo lalacewar alaƙarmu da ke. Ko ɗaya. Na ɗauke ki tamkar ƙanwata Amina. Ki gaya min gaskiyar abin da yake ranki.
To, haka ne yaya. Amma da Allah ka yi haƙuri ka ɗan bani zuwa wani lokaci tukuna in yi tunani a kai.
To shi kenan. Babu damuwa. Na baki lokaci daga nan har zuwa lokacin da kika yanke shawara. Ina jiran ki. Ni zan koma.
To, na gode. Ba mu alkhairi. Lafiya, me ya faru na kika shigo haka?
Zuwa nan na yi wa Habu kashedi na ƙarshe.
To shi kuma me ya miki?
Mamanta ta ce kar na faɗa miki. Jiya ai bayan abin ya faru ba kenan, shi yasa baki sani ba.
Me ya faru?
Jiya da yamma bayan kin je gidan su Suwaiba, Jummai ta zo ta yi wa mama rashin mutunci.
To Jummai ɗin?
Jummai, maman wannan ɗan iskan Habu. Dan mama ta ce aurenki da Habu ba zai yiwu ba. Jummai ta zo ta yi wa mama tas, ni kuma na rama mata.
Yau kuma na je na yi wa Habu kashedi, ko layin unguwan nan na gan shi sai na mai rashin mutuncin da ba zai taɓa manta ba a rayuwar shi.
Amma wa'annan mutanen ba su da mutunci. Ai wallahi da na san haka ya faru. Ko za ki je gidansu ki je ki same shi ko wallahi da na bi ki mun je mu.
Allah ya sa ya ƙara shiga gonata.
Amin.
Na samu Musulun tattauna da shi. Mun yi magana shine sai yanzu an sami ki. To ina jiran yanzu in ji amsar da ta fito daga bakin ki.
To ni me zan ce?
A'a ba dai. Ki ku ke da abun faɗa. Saboda ban san ko za ki ce ni ɗin ban yi miki ba, ko na yi miki ƙiba, ko rama, ko na yi tsawo, ko na yi gajarta, ko dai sauransu da makamantansu. Kina da amsa faɗa a bakin ki.
Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin. Ai kowa dama mafi alkhairi yake ne ba. To Allah sa mu dace. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin.
Ai baka sani ba.
Eh.
Wato shi Alhaji Mado. Wannan shinkafa ca nake kai ka fara cewa ita za a siyo.
Eh, to ai ni na santa ne da mun shi yasa.
To ga mai musu, to ga mai musu, ga mai musu na.
Ba a nan gizo ke sakar ba. Komai lalacewa. Yar gida ta fi yar waje.
A to aka kake musu.
A abin da isa.
Eh.
Saboda tsammani na.
Habu. Habu. Zo nan. Yanzu kai dan baka da hankali da rashin mutunci. Kawai ka zo ka wuce kana kallon mutane a zaune ba ka gaishe su ba.
Suna ina?
A ba ka gansu ba? Na ce ba ka gansu ba?
Ni ban ga kowa ba, kai kaɗai na
Mu ne abokansa. Mahaifin naka mu ne abokansa.
Ba ni cewa nake kawai irin 'yan maulan nan ne.
La ilaha illallah. Yan maula? Saboda kai baka da hankali abokan nawa yanzu Alhaji Madan baka gane shi ba ko kuma malam ne ba gane ba ko shi a wannan ne ba gane shi ba. Ka gaishe zaka ce da kai.
Sannan ku.
La ilaha illallah. Kaga abin da ke gaya maku? Kaga abin da ke gaya maku? Kaga abin da ya mun da Ina zuwa.
Alhaji mai kuɗi. Ina zuwa. Saurara.
A'a, dan Allah, Ni sai in je muku da ya kashi tukuna da shi.
Dan Allah ka saurara. A'a, a'a, a'a. Allah ya kiyaye ka. Allah ya kiyaye ka. Allah ya kar ka musulmi. Ai ba haka. A wannan zamanin dan yanzu a hankali ake bin sa a mai nasiha, a nuna mara fari, a nuna mara baki, a nuna mara daidai, a nuna mara kuskure. Amma in ka ce za ka gwada kashi da yaro, ai sai abin kunya.
Lafiya kwana kin wata gumi kin haɗa hannu da gwiwa.
Wallahi Mino, wani bawan Allah ne wa rashin mutunci. Gashi abin yana damuna yanzu. Daman ya gaya min shi ba ɗan garin nan ba ne. Gashi kuma ko sunansa ma ban sani ba.
Allah dai ya kyauta. Ba su ɗaya ba su biyu na miki magana akan wannan yawan fushin naki da kuma gaya wa mutane magana. Gashi yanzu kin yi abu kin dawo yana damun ki.
Wallahi kuwa.
Yana damun kanki. Rana kina zaune Allah da zaki gan shi haka nan ya zo shi. Allah ya kawo miki shi.
Bari in je in duba ruwan dabbobin can. Baba ya ce in duba.
Amina. Ki haƙuri, na taso ki da yamman nan ko?
Ba komai yaya.
Dama na taso ne da gurin aiki, zan tafi gida. Sai na ce bari na biyo na same ki na tambaye ki na ji yaya amsa ta ta samu? Amina kenan, to na dai gane. Ba na so in sa ki a cikin tsaka mai wuya. Ba lalle ba ne dan na ce ina son ki ke ma ki ce kina so.
Haka ne yaya.
Yawwa malam. Wallahi dama ina da magana da nake ta son in gaya maka. To kuma sai na manta. Sai yanzu kuma sai na tuno.
Ikon Allah. Me ya faru?
Wato malam, kusan wata 2 kenan da ya wuce.
Baba Umar mai koko ta zo gidan nan ta same ni akan magana cewa ɗanta Umar ya ga Aminatuwa har ma ya yi mata magana.
Ikon Allah. To.
To amma kuma ta ce ai shi kuma Umar ɗin ya gaya mata cewar da yawa Aminatun magana gaskiya kamar dai bata yi na'am da shi ba.
To amma wani hanzari ba gudu ba. Ai wannan magana shi Umar kamata ya a ce ya samu in Allah ya daidaita tsakaninsu shi da Mino. To shi ne sai wannan magana ita baba ta sai su zo da magabata dai kawai sai su zo sai a daidaita magana. Kuma da ta ƙi shi akan wani dalili? Umar ai yaron kirki ne.
To wallahi ni dai haka uwar ta gaya min, ban san kuma menene dalili ba.
Wohoho. Billahi lazi yaron kirki ne. Saboda kin ga dai shi wannan yaro har abada. Kai. To, ai shi kenan. Amma ki tuntuɓe ta ki dai a san abin da ake ciki. Kuma ni dai kin san ba zan mata dole ba.
A'a.
Tunda ta ce ta ƙi shi, ta gaya maki dai ita wa Umar din ta faɗa maki cewa
Ita ta gayan haka uwan Umar din, amma fa ban magana da Amina ba tukun.
Ai ita mace allura ce cikin ruwa. Mai rabo ka samu.
Haka ne. Ma dai zan tuntuɓe ta.
A yo me za a tuntuɓe ta? Tunda ta ce ta ki, sai mu yi addu'a Allah Ubangiji ya kawo mata kuma mafi alheri.
To.
Wallahi tallahi ni kaina din ina so wai in dawo daga kama ruwa in gaya maki wata magana, na mance ko menene. Zauna nan, zauna nan. Zauna sosai, saki jiki. Mino.
Na'am.
Abin da nake so da ke, abin da nake so na faɗa maki yanzu guda ɗaya ne. Na san halinki. Kina ji na da kyau? Ban ji daɗi ba irin yadda kuka yi da Umaru. Mino, ni na haife ki. Duk abin da zai zama ɓaci a gare ki ba na san sa. Ke kin san wannan. Ba zan zaɓa miki mutumin banza ba a matsayin ya zama mijinki. Ina so ki riƙa lura da wannan abu. Mino, ki kwantar da hankalinki. Ki zaɓi guda ɗaya a cikin mutanen nan. Babban abin da ya tada min da hankali da kika ce ma Umar a'a. To, baki sani ba ne ko kin manta ne? Dangantakar da ke tsakaninmu da gidansu, ni ita ce abin kunya a wurina. Me za su nema a wajena ya fi ƙarfinsu? Yanda nake ganin duk abin da ke gidansu ni ma bai fi ƙarfina ba. Wannan shi ne nake jin kunya. To, tun fa rana ba ta faɗi ba, ki tsaye da miji. Abu na tafiya na tafiya haka. Kar fa a zo tun mutane na zuwa wurinki, kina korarsu. A zo a rasa wani mutum ɗaya tartibi wanda zai fito neman aurenki. Kin gane ai? Wannan shi ne magana.
To baba, insha Allahu zan yi kamar yadda ka ce.
Hajiya Nana manya. Barka ki da fitowa.
Yawwa, sannu.
Ah, kin yi mamakin gani na ko? Da farko dai suna na Amani. Kuma ni mazaunin garin nan ne. Hasali ma sana'ata da komai a garin nan nake yin ta. Sana'ata kuma ita ce ɗinkin hula nake. Kuma alhamdulillahi abin nawa ya yi nisa don har birni nake fita da hulunan da na ɗinka su da hannuna. To, Dalilin da ya zuwan na wajenki shine ba wani abu ba ne gaskiya, tun ranar da na yi ido huɗu da ke, na ji gaskiya zuciyata tana ta karanta min cewa lalle lalle na samu matar aure. Don haƙiƙanin gaskiya na kamu da ƙaunar ki fiye da yadda kike tunani. Amma ke menene ra'ayinki?
To malam
Har ma kin manta suna? Suna na Amani.
Malam Amani, na ji batunka, amma don Allah ka yi haƙuri, yanzu ba na jin daɗi, ba zan iya cewa komai ba.
Subhanallah. Ubangiji Allah ya baki lafiya. Allah ya ƙara sauƙi. Amma yaushe kike ga ya kamata in dawo don mu ci gaba da tattaunawa?
Duk sanda na ji sauƙi, in Allah ya yarda.
Hakan yayi? Shikenan. Ba matsala, bari in koma to.
To shikenan.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Ne? An dace kuwa?
Wani ne wai shi mai suna Jazuli. Ni ko sauraron sa ma na yi, ya bani da abin da yake damuna mana.
To, Allah dai ya kyauta.
Amin.
Nana, ni wallahi har Allah Allah nake na je gidan mijina na yi abin da raina yake so. In na ga dama in ɗora, in na ga dama kai in ɗora.
Ji min wannan dan Allah. Sai dai in sauna zaki aura, wanda zaki dinga juyawa tamkar yadda muciya ke juya tuwo a cikin tukunya. To ai ko kin yi auren dole ki wa mijinki girki ko kin ƙi ko kin so.
I to amma ba dai kamar gidanku ba, wanda ko ka ƙi ko ka so dole ka ɗora, banda uban shara da wanke-wanke.
To wai ke tsaya da kike ta faman aune-aune, ina ma kika samu saurayin da har kike zancen aure?
Kin manta Sayyidi ya ce yana so na?
To ai ba saurayinki ba ne, tunda dai ke ba kya son shi. In har kuma za ki yarda a aura miki shi a haka to.
Ba wai ba na son shi ba ne, kawai dai girman aljihunsa ne bai mun ba.
Ke kuma Allah yake uwar son kuɗi ko?
To waye baya son kuɗi? Ai in ba kuɗi ba magana.
Allah ya ji ya gani, ni ma ina son miji mai kuɗi.
Shi yasa dai Mina take burge ni. Gashi dai ciki ɗaya kuka fito amma ba ruwanta da kuɗi, ba irin su o'o da o'o ba.
Shi yasa na ga tsabar burge kin da take yi, har koyi kike da ita. Ke ma na ga alama ai babu ruwanki da kuɗi.
A'a ƙawata, ba wai tana burge ni ne ba wai ta wannan ɓangaren ba.
Ƙawalli!
Nina, Na Allah ne ku in tambaye ki mana.
Na'am. Eh.
Menene yasa kike son wahalar man da yayana ne?
Suwaiba, ba ina son wahantar da shi ba ne ba. Kin fi kowa sanin halina Suwaiba. Ba na son ne magana biyu. Daga baya kuma ya zo zamanto ina nadama. Sai ga har yanzu ban ce komai akan al'amarin ba.
To. To ke ku Mino, dan Allah sai yaushe zaki yanke wannan hukunci?
To, kun san al'amarin ba a hannuna yake ba. Duk al'amarin duniya ai kaddararre ne. Sanda Allah ya kalla kuma an yi komai ya wuce.
To shikenan Mino. Ubangiji Allah ya kai mu wannan lokacin mu sha biki.
Amin ya rabbi.
Wannan karkarar ta ma har ta fara daina bani sha'awa wallahi.
Saboda me ƙawata? Ai har yanzu tana da kyanta.
Kin san mutum ya samu sabo sai ya fara mantawa da tsoho.
Sabuwa kika yi kenan.
Ni wallahi dan mama ne ya aiko min da jaka daga birni mai kyau, amma mama ta hana ni ɗauka wai sai da sallah.
Gaskiya wannan ɗan maman yana ji da kifa.
Ni ma ina ji da shi sosai.
Allah sarki ni. Da tuni yanzu ina nan da ɗan saurayina na yi masa wulaƙanci. Gashi yanzu na kasa cire tunaninsa daga cikin zuciyata.
Gaskiya ne, wata rana in rabanki ne kina zaune sai ki ga ya dawo.
Ha, haka ne ƙawata. Allah ya sa rabon nawa ne.
Amin summa amin.
Bari mu wuce gida, ciki na yana mun ciwo, saurin je in sha magani.
To mu je sai ki sha magani, kin san abin namu sai kin kula. Amma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Rediyo ake saurara?
A'a, Umar, an da ne?
Salamu alaikum. An dawo.
To sannu da dawo.
Sanda gida. Dawo ne.
Lafiya lau Umar.
Lafiya.
Ina gajiya.
Ga abin. Sai dai yau ba a samu balangon ba, tsire ne aka samu. Na da na gaya musu ina biɗar su bani balangon ga, sai suka ce yau babu shi.
To ai babu komai. Allah ya saka da alheri. Allah iya albarka.
Amin.
Allah iya albarka.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Kullum dai?
Lahiya ko na kamar akwai abin da ya damun ki?
Lafiya lau. Gashi nan. Da kani a cikin gidan sai kai, sai babbanka. Idan ya fita gidan shi kenan. Babu kowa sai ni na yi tsit. Gaskiya Umar ka samu ka yi aure. Yawwa. Ko na samu in dinga jin kukan jikokina kuma ka ga mun daɗu da matarka na dinga jin daɗi a cikin gidan nan.
Ni a iya nazarin da na kai a kowane lokaci, aure kamar shina da lokaci, kuma nuhi ne na Allah. A ƙara mun haƙuri. Insha Allah komai na yana zuwa ga ƙarshe.
Kullum haka kake gaya min. Amma gashi abin ya ƙi yiwa. Kullum sai dai na ji shiru.
A dai ƙara mun lokacin. Insha Allah komai ya zo ga ƙarshe.
Umar, ai addu'a ne maka. Wannan yarinyar da ka makalewa, Mino take ko a ce, har gidansu na ɗauki kafa na ce domin magana auren nan. Suka ce za su aiko. Amma har yanzu babu zance, babu dalilinsa. A zauna a riƙe abu ɗaya a ce shi za a yi. Umar, akwai mata da yawa masu hali irin na Mino. Ka je ka neme ta mana ka aura tunda ita ta haƙi. Ma zauna a dinga abu ɗaya kullum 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 kamar ita kaɗai ce mace a duniya.
Allah ya huci zuciya. Insha Allah komai yana zuwa ƙarshe.